Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'umu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'umu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa salatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na fatawa daga Darul Hadith. Shiri na musamman a cikin wannan wata mai albarka da yake amsa tambayoyi da kuke aikowa game da abin da ya shafi azumi da hukunce-hukuncen azumi, wanda a yau ma kamar kullum muna tare da Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, wanda zai amsa mana tambayoyinmu na yau insha Allah. Allah ta'ala, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To, kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri, za mu koma zuwa ga malam domin mu ji guzurin da malam yake tafe mana da shi, musamman ga shi yau mun ci 1 bisa 3 na watan Ramadan. Allah gafata malam, wala tafaddal.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka waɗanda ke biye da mu a wannan tashar tamu mai albarka ta Albani TV kan da shan Allah daga ko'ina faɗin duniya, ina muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, tare da fatan an sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadojinmu. To, ina so ne mana tsokaci game da falala ta sallar dare, musamman a Ramadana. Dama dai ita ibada ta sallar dare ibada ce mai daraja ƙwarai da gaske, wanda Allah subhanahu wataala ya yaba wa masu yin ta, kamar faɗin Allah: "Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, akhirina ma atahum rabbuhum, innahum kanu qabla dhalika muhsinin." Sai Allah ya ce: "Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un." Da Allah yake bayanin sifofin yan aljanna waɗanda za su samu abin da Allah ya ba su na aljanna, Allah ka samu a cikin su. Abin da aka fara ambata shine cewa sun kasance kaɗan ne baccin da suke yi a cikin dare. Hakanan kuma Allah ya sake faɗa a wani waje: "Ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sai Allah ya ce: "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun." Waɗanda suke janye jikinsu daga jikin makwanci, daga makwancinsu, suna miƙewa, suna addu'a, suna sallah, suna kiran Allah ubangijinsu, suna masu neman falalarsa da tsoron azabarsa. Allah ya ce ba wanda ya san iya wato tanadin da Allah ya musu na falala da rahama. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan ibada, musamman shi a shar'ance wajibi ce a gare shi, yana yin ta, yana yin ta babu kakkautawa. Har wata rana Aisha radiyallahu anha take ganin tana tausaya ma irin wato matsawa kan shi da ta fahimci yana yi a wajen wannan ibada. Ta ce: "Me yasa ba za ka kwanta kai bacci ba? Kafafunka sun kumbura, abin nan ɗinka, jikinka ya yi rauni saboda yawan sallah da daddare." Sai ya ce mata: "Afala akunu abdan shakura? Haba Aisha, ba na kasance bawa mai yabo, mai godiya ga Allah ba?" To, daga nan ne sai malamai suka ce wannan yana nuni zuwa ga asalin waɗanda ya kamata su kula da sallar dare su ne waɗanda Allah ya baiwa. Duk wanda Allah ya mishi wata baiwa ta malanta, musamman yanzu yana gadon annabta kenan, ko baiwa ta shugabanci, ko baiwa ta ilimi, ko baiwa ta ɗaukaka, ko ta wadata, to wannan Shi ya fi kowa buƙatuwa zuwa ga dinga yin sallar dare fiye da sauran mu ya ayyuhan nasu.
Allahu akbar.
Yana da kyau, wannan fiqhu ne mai zurfi da malamai suka fitar ana.
Ƙwarai, ƙwarai da
Da haka za mu ga manyan bayin Allah cikin sahabbai da tabi'ai da malaman farko, duk in kana kan tarihi su zaka ji suna da kulawa sosai da wannan ainihin ibada ta sallar dare. Don haka yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu kula ƙwarai da yawaita sallar dare, musamman a wannan wata. Kuma watan ya ba mu dama mu horas da kanmu ta yadda ko da bayan sallah din za mu ci gaba da yin sallar dare don samun falala da ɗaukaka a wurin Allah, don kuma samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wala Allah ya saka da alkhairi. A tambaya ta farko a shirin namu na yau yana cewa, alga malam, yaya ake ɗaukar niyyar azumi ne?
To alhamdulillah, ita niyya kamar da malamai na fiqhun musulunci suke faɗa, Allah ya saka musu da alkhairi, mahallu halqalb, wato a zuciya ne. Abinda ake nufi da niyya a zuciya take shine kudirin da bawa yake kudircewa a cikin rayuwarsa. Ma'ana yau 29 ga watan Sha'aban alal misali, sai aka ce an ga wata, an samu sanarwa tabbatacciya an ga wata. To daga wannan lokacin musulmi zai kudurta a cikin, zai halarto da niyya a cikin ransa cewa to in Allah ya kai mu gobe zan tashi da azumi, kuma ina fata mai waɗannan azumomin gabaki ɗaya guda 29 ko 30. Wannan abin da ya bujiro da shi a cikin zuciyarsa shine niyya. Duk wani batu da zaka ji na cewa a furta niyya, a ce na waitu siyama shahar ramadana li'ami kaza wa kaza hijiriya fardun rukunin min arkanil islam salasina au tis'an wa ishirina insha Allah, wannan wani abu ne kirkirar dai, ba shi da asali a cikin musulunci. Da haka kudirce wannan a zuciya ya wadatar. Mutum zai kudirce cewa zai yi azumin duka 29 ko 30, kuma idan ya samu wani abu ya gintse wannan kudirin, ta yi rashin lafiya ko mata masu al'ada ko tafiya ta gintse maka, don ka zo za ka ci gaba da yi bayan ka ɗan sha ruwa na tafiyar, ko ka sha ruwa na rashin lafiya, ko kin sha ruwa na ainihin wato larura ta haila ta mace, to sai a sake sabunta niyya cewa yau kuma na ƙudurci aniyar bayan na yi tsarki ko bayan na warke, ina sake ƙudurta aniyar ƙarasa sauran azumin Ramadana da ya rage guda kaza ko guda kaza. Wannan ƙudurin a cikin zuciya shine ainihin wato niyya da ake yi ta azumi. Wallahu ta'ala a'lam.
Ana Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A tambaya ta gaba yana da alaka ne da qiyamul laili wanda malam ya bana buɗe bayani da shi, cewa yaya nau'in yadda ake sallan tarawihi ko hasham?
To sallar tarawih akwai maganganu da malamai suka yi da yawa akan nau'i ko kaifiya nata. Akwai hadisai da suka zo don bayani akan wasu kaifiyat, ko kuma hadisai umuman da suka zo akan bayani game da cewa ita sallar dare salatul laili mathna mathna. Sallar dare ana yin ta ne raka'a biyu raka'a biyu. Idan an yi biyu an sallame, an sake yin biyu an sallame, to sai kuma a zauna a huta, shine tarawih din. Sai a sake yin biyu a sallame, a sake yin biyu a sallame, sai a sake zauna a huta, a ba mutane dama su dan huta, masu addu'a su yi, masu zuwa su ainihin dan sha ruwa ko su dan miƙe kafa su yi. Sannan kuma sai a sake yin wasu ɗin ko shafa'i da wutiri, gwargwadon abin da ya sauka. Wanda ita ce kamar zaka ce asurar asliya, kamar a ce default format na sallah ashan, biyu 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 biyu. To sai aka samu kuma wasu hadisai da suka zo da suke nuni zuwa ga halascin ainihin wato haɗewa a yi hudun ba tare kamar da sallama ɗaya. Duk da yake wannan mahalli ne na tattaunawa tsakanin malaman fikihu, ana yi haka ko ba a yi. A taƙaice dai a Shekul Albani, Malam Muhammad Nasiruddin rahmatullahi alaihi, a littafin na Fikihu Qiyam Ramadan ya zo da hadisai da surorin waɗannan irin salloli da ake iya yi. Almuhim, ko da za a yi wata siga da ta saba wannan siga al'asliya, to yana da kyau a duba a ga wacce siga ce tabbatacciya wadda za a yi. In kuma an takaito akan asalin wannan siga wadda ita ce asali, to babu laifi, don malamai sun nuna ita ce dai asali, ita ta zo a hadisai, kuma aikace haka aka gama aiki sallallahu alaihi wasallam yana yi. Kuma hatta waɗancan hadisan da suka zo da nuni zuwa yi a dunkule, wasu malaman suna ganin wannan mai masna masna yana fassara wancan, sai ya zama kenan yana nufin babu wani hutu ne a tsakankani, da zarar ya sallame zai miƙe ya sake yin wasu. Wallahu alam. Da aka dai al'aslu shine yin ta raka'a biyu.
Amma kuma ana iya yin huɗu a haɗe, sake yin huɗu a haɗe, a yi uku, da wasu sigogin makamantan waɗannan. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. A tambaya ta gaba yana magana game da ina hukuncin yin ƙaho ga mai azumi. Dan uwa wannan shine ko kuma wanda zai je ya ba da jini saboda lalura ana buƙatar jini, gashi kuma yana azumi.
To, matsalar yin ƙaho da azumi, a da a farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da hukunci akan cewa wanda ya yi ƙaho da wanda aka yi masa ƙaho duka azumin su ya kare. Amma kuma daga baya an yi sassauci akan wannan hukuncin, ana iya yi idan da buƙata. Wannan shi ma za a yi ilhaƙin waccan mas'ala da shi wajen bayar da jini. Idan mutum ya buƙaci zai yi abin nan, wato tabri'a, donating na jini, zai ba da gudunmawar jini ga wani mara lafiya, matuƙar bai ci wani abu ba kuma ba a yi masa wata allura ba, to babu laifi. Amma duk da haka malamai saboda sadda zari'a suna cewa ya fi dacewa a bari sai an sha ruwa cikin dare kenan, in ba a ce ga wani, wato shi mara lafiyan yana bainal hayati wal maut, yana iya rasa rayuwarsa idan ba a sa masa jinin yanzu yanzu ba, a lokacin ya zama ceton rai, to ana iya yi. Amma al'aslu sai a bari sai bayan an sha ruwa, saboda ko da azumi bai karye ba, wannan zari'a ce zuwa ga galabaitar da mutum. Akwai halat wanda zaka ga mutum ya ba da gudunmawar jini, to bayan ya ba da gudunmawar jini shi ma sai kuma abu ana neman gudunmawar da za a ceci rayuwarsa, saboda ɗiban jinin watakila ko bai ishe shi ba ko kuma da yunwa a jikinsa. Na sani ma sukan ce mutum ya je ya ci abinci tukunna ko ya samu wani abin sha ya sha kafin a zo ga ainihin wato ɗiban jinin. Ba ko a halin azumi ne babu da za ya ci wani abu ko ya sha in ba ya nufaci karya azumin ba. Da haka al'aslah shine a guje ma yin ƙaho da ɗaukan jini da rana da azumi. Amma idan ta kama ta zama dole, ana iya yi. Da haka ga shi kan shi ƙahon dama akwai ikhtiyari, wato wanda mutum zai yi ne na akan a leisure time ɗinsa sanda yake so. To wannan kamata ya guje mishi sai in da daddare ko kuma ba lokacin azumi ba. Amma wanda ya zama na dole yanzu yanzu za a yi mutum, to ana iya yi. Kuma hukuncin daga baya an yi sassauci akan cewa babu lalacewa azumi a haka. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. A tambaya ta gaba na cewa ina hukuncin wanda yana azumi, ma'ana sai zuciyar shi ta tashi ya amai. To amai din ne yake ganin wannan me ya alakan shi da azumin da yake yi?
To, kamar da ya tabbata hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wanda ya yi istiqa, ya zunguro amai, idan mutum ya zunguro amai to azumin shi ya karye, alaihi alqada, zai rama. Amma idan amai ne kawai ya zo mishi haka nan kawai ba tare da shi ne ya yi wani ya sanadiyantar, ya yi sanadiyar yin aman ba, to babu komai a kansa. Da haka in haka nan ne kawai mutum ya ji amai saboda wani ɗan zazzaɓi da ke tare da shi, ko kuma kamar yadda ya ce watakila kamar mace mai ciki haka kawai ta ji abin nan kwannafi ko tashin zuciya, kafin ta ankara amai ya zo, wannan bai lalata azumi shi kadai. Abin da ke lalata azumi shine wanda ya zunguro amai da kansa. To wannan akwai ramuwa a kansa na azumin wannan ranar insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. A tambaya ta gaba yana cewa ina hukuncin magani da ake ɗigawa a ido ko a kunne a halin mutum yana azumi?
To alhamdulillah, wannan magani wato irin eye drop ko air drop, irin digon magani da likita ke ba mutum ya saka a ido don magani ko a kunne don magani, wannan babu laifi don ba abinci ba ne kuma ba ta baki ake sha ba. Magani wanda ake sha oral, a sha da baki ko a haɗiye kamar capsule ko tablet ko abin nan syrup, wato ruwan magani, ko kuma jiko irin namu na Hausa, wannan zai karya azumi kai tsaye. Amma dan an sa mutum a kunne ko a ido ko a hanci ma, duk wannan bai karya azumi, ko da kuwa ya ji makakin maganin ko abin nan danshin abin nan ɗanɗanon maganin a cikin bakinsa, ba komai insha Allah.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, saboda mu je a karasa buɗe baki a nan za mu jalin za mu wannan shiri, sai Allah ya kai mu shiri na gaba. A madadin gidan talabijin ɗin Albani TV Kainuwa da Shan Allah da masu gudanar da aikace-aikace na kawo muku waɗannan shirye-shirye, Sai malami da ya amsa mana tambayoyi, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, ni Abu Uwaisa Muhammad Abdulkadir Shifu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'umu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'umu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.